Me fa?
A ta ya za a ce Musa ya mutu hakan kurin fat, ƙawata? Wannan irin kisan kamar yadda ake wa dabba, mutum fa. Kawai an zo kawai an waye gari an ce ba Musa, an kashe shi. Eh? Ai wannan irin abun bai taɓa faruwa a garin nan ba. Saboda haka ni abin na bala'in ɗaure min kai wallahi. Musa mutumin kirki? Eh? Ya za a yi masa hakan?
Ƙawata kenan. Ashe ba ni kaɗai abin da yake ɗaure min kai ba. Gaba ɗaya kaf ƙanƙaran nan wannan ƙauyen ta ruɗe ta katame ana ta maganan wannan kalan kisan. Saboda ba a taɓa yin kalan wannan kisan ba.
Ban taɓa ganin irin wannan kisan ba ni ma tun da nake a wannan garin.
Wannan mutuwar shine ake kira abin al'ajabi.
Gaskiya.
Saboda ranar auren su, haba haba, akwai maƙarƙashiya. Akwai maƙarƙashiya a wannan kisan.
Ni yanzu ma Aisha kawai take ban tausayi wallahi. Aisha kawai nake tausaya mata. A ce ranar aurenki an tashi ba ango? Eh, ya rayuwa za ta kasance da ita yanzu kenan?
Ki duba yadda suke son junansu. Ki duba yadda Aisha take son Musa. Kuma ranar aurensu. Ban san ya za ta kasance ba, kin ga ya kamata ma in je ina kula da ita. Saboda ban san yadda za ta iya zarewa.
Gaskiya ƙawata, tun kinga tun da Aisha ƙawarki ce kuma kun fi kusa, zai yi kyau a ce kin je gidansu. Dan mutum a ce ranar aurenka ba ango, ai za ka iya zarewa. Gaskiya, amma muddin kika je gidansu kina ɗan irin taya ta hira, kina ɗan ganin ta, kin ga ta ɗan samu kwanciyar hankali.
Tabbas haka maganan ki ƙawa daidai ne, maganan ki gaskiya ne.
Kuma yanzu ai ciwon ƴa mace na ƴa mace
Na ƴa mace ne gaskiya, kin kawo shawara mai kyau. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin yin hakan in ga na kwantar mata da hankalinta. In Allah ya yarda.
Aisha, Aisha. To, Allah ya ji kan Musa.
Amin amin, mutumin kirki.
To, wato wannan yaron abin da zai aikata kenan? To shi kenan. Na fahimta kuma na gane, kuma duk wannan al'amura haka suke. Mutanen arziki ne babu a tare da ni, shi yasa har ma abin ya zo ya ƙurace min irin haka. To amma ba matsala, na san abin da zan yi. Gaskiya ne, abin da zan yi shine ina barin nan na tashi, to na je na same shi. Shine kaɗai abin da zan yi in huce takaicina. A duk sanda muka haɗu kuma zai gane kuransa. Gaskiya ne wannan. To shi kenan.
Ashe ashe suna da daɗi, na yi shi ban da na sani ba.
Ashe ashe suna da daɗi, na yi shi ban da na sani ba.
Mai tafiya zo amshi saƙo, ka kai ma wacce za a yi mana baiko. Saƙo na zuciya shi na aiko, ga mu cikin duniyar masoya.
Ashe ashe suna da daɗi,
Na yi shi ban da na sani ba.
Na yi zaton so bai da rana, domin a baya zuci ta yi ta kuna. Samun kashi ya zan farin ciki na, rabbi ka kai ni duniyar masoya.
Yana da dalili akan ki ne nake ta su'ali, a wacce ta kai ki ko a misali kin yi daban ko da gun tafiya.
Ashe ashe suna da daɗi, na yi shi ban da na sani ba.
Ashe ashe suna da daɗi, na yi shi ban da na sani ba.
Abin kuɗi in barka ba zan yi ba, mai son ka duniya bai fi ni ba. Komai ka ce in ma ba zan ki ba, na riƙe san ka ina ta tarairaya.
Ashe ashe suna da daɗi,
Na yi shi ban da na sani ba.
Na faɗa sai ku bambance, ko akwai irin ta ku tantance. Kyawun ta ke sanadi mauce, samun ta shine burina.
Albishirin ka kace mini goro, gidanmu manya je ka ka turo. A sanya rana kar da ka makaro, gidan ka zan shiga na yi maka kwalliya.
Ashe ashe suna da daɗi, na yi shi ban da na sani ba.
Ashe ashe suna da daɗi, na yi shi ban da na sani ba.
Raji, Gurin ka na zo.
Na'am. Me na yi?
A dama ina neman ka akan magana Aliya.
Aliya, me aka yi mata?
Ta biki, duk abin da yake faruwa ka sani. To na zo ne wurin ka dama da in tabbatar maka da cewa ka san na sani. Aliya santa kake yi. Kuma duk garin nan ba wani mai son Aliya in ba ni ba. Saboda haka na yi ma takakkiya da ƙafafuwa na na zo na same ka cewar a kul ka fita daga harkar Aliya idan kana son zaman lafiya a wannan garin, ba so kake ranka ya ɓaci in nuna ma ko ni waye ba.
To ai ni ba wani abu da ke tsakanina da ita. Wallahi ni to ina ma santa ne? Ba santa a cikin zuciya na, ba abun da ya taɓa haɗa ni da Aliya. Ba ya santa.
Aliya ni nake santa, kuma ba na son wani mahaluki na ga yana kula Aliya ko yana zuwa inda take ko yana santa. Ni nake santa, ni zan aure ta.
Yusuf, ka yadda da ni. Wallahi, wallahi ba wani abu da ke tsakanina da ita.
Ta ya zan yadda da kai alhalin yarinyar nan a duk sanda za mu haɗu ko in ganta sai na gane wasu alamu a tattare da kai, take mun wasu abe baɗai a duk sanda zan haɗu da ita.
Wallahi ka yadda da ni, wallahi ba wannan tsakaninmu. Ya zan ci amananka? Ni ba na santa. Ba ita nake so, ina da wadda nake so.
A gida ba ka santa?
Ni ba na santa.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi da munafuncin da kake bullawa. Kai dai ina gaya maka cewar ka fita daga sabgarta, ba kai babu ita, ba kai babu ita. Wannan shine na ƙarshe a tsakanina da kai. Kar ka sake na ƙara samun ka da makamancin wannan laifin. Ba kai ba ita.
Shikenan, na yadda. Ba ni.
Ka yarda?
Na yadda, ba ni ba ita. Ni kamar yadda na gaya maka, ka yadda da ni, ba abin da ke tsakanina da ita. Babu wani abu da zai taɓa shiga tsakanina da Aliya. Ba na son ta. Na gaya maka ba na son ta.
To yarda ɗaya ce, ba kai ba ita. Aliya ta wuce duk garin nan ba wani mai son Aliya in ba ni ba.
Ni ma ina bayan ka.
To saboda haka Aliya ta zama tawa, Allah ya bani Aliya, kuma akan Aliya zan iya ɓata wa kowa rai.
Ba damuwa. Ni ma ina goyon bayan ka akan kaso Aliya. Ina goyon bayan ka a cikin garin nan 100%. Saboda ni wani abu bai taɓa haɗa ni da ita ba kamar yadda na gaya maka.
To na dai gaya maka, na dai gaya maka, munafikin banza, munafikin wofi.
Wai ka ga mutumin nan. To me tsakanina da wannan yarinyar? Ni da Wannan shine son maso wani. Kai. Ni ya ma zo ya ina ma cikin farin ciki na ya zo ya bata min farin ciki na. Kai, ni bai san wanda nake tunani daban ba. Ya zo kai.
Ƙawata, daga ina kuma haka?
Ƙawata, daga gidansu Aisha nake. Ta zama abin tausayi, wallahi ni na tausaya mata. Ki san me ke faruwa ne?
Me ya faru ne?
Wai Raji za ta aura. Ita Aisha na tamna, ayan da na ji ta bakinta, kin san ni uwar jin gulma.
Eh.
Ai ba zan tsaya ba sanda na ji ta bakin ita Aisha. Ta ce min ita ma wallahi ba san shi take ba, amma sanadiyan baban ne. Baban yana ta lallabanta, yana ta lallabanta haka dai ta taimaka dai a dai haɗa auren su ita da Raji. Wallahi ita ma ba wai dan san shi ba, kawai dan dai saboda babanta ne.
To yanzu ta riga ta aminta za ta auri Raji?
Ta aminta, yanzu za a ɗaura aure ita da Raji. Ban sanya Aliya za ta kasance ba. Aliya take mugun san shi.
Gidanta nake son na je yanzu, na je na ganta ma.
Ah, ya kamata ku je ki ga mana ta ya take yi. Za mu ga inda za a yi wannan abun wa. Wai! Yanda Aliya take da kishi haka? Ke? Amma kin san meye ƙawata? Gaskiya Aisha tana bani tausayi. Duk wannan ɗaurin auren da za a yi duk ba da sarranta ba, kawai saboda baban ne. Kisa take son babanta, ba ta so ta ga fushin shi.
To ai haka ake son ƴa ta kasance. Ta riƙa jin, ta zamanto mai jin maganan iyayenta, kin gani?
Amma ai ni kin san me nake ta dubawa? Ya zai kasance tsakanin ita Aisha da Aliya? Ƙawaye ne fa.
Ƙawata, na amince duk wannan za mu san yadda za mu yi. A dai auren dai.
Mu gani ba inda zai kasance.
Aliya, kina ko da labarin Raji zai auri Aisha?
Kai Umma, abin da ba zai yiwu ba kenan. Gaskiya ina ganin mafarki yake, ko kuma ku ne kuke mafarki, ko kuma ba ku je da kyau ba.
To ni haka labari ya iske ni.
To gaskiya Umma, abin da ba zai yiwu ba kenan. Bari ma in tashi in tabbatar miki da cewa abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan wallahi.
To ni dai haka na ji.
Duk irin soyayya da nake nuna maka da ƙaunar da nake nuna maka, amma wa yanzu Aisha zaka aura?
To sai me? Sai me dan zan aure Aisha?
Ban gane sai me ba. Kai har yanzu ka kasa fahimtar sa da nake maka a cikin zuciyata?
Ina zuwa. Aure kike so? Ina tunanin cewar akwai mazaje da yawa a cikin garin nan, ba ni kaɗai bane. Saboda haka duk wanda kike so zaki iya zuwa ki aura. Ban hana ki ba. Me yasa ni kike so ki shiga rayuwana ne?
To ni kai nake so, kuma kai nake da burin aure.
Ni kuma ba na son ki, ba na son ki.
Kuma ina son ka, ina son ka, ina son ka, ba zan kuma daina son ka ba.
Ba na son ki, ba na son ki. Kake ƙara kira na akan wannan abin.
Aliya, me ya faru?
Umma, ashe maganar da kike faɗa gaskiya ne? Raji zai auri Aisha.
Dama ba na gaya miki ba. Dama ai na gaya miki, na ji labari.
Ni gaskiya Umma Raji nake so. Ya za a yi soyayya ta ya dawo wajena?
Raji kike so? Tuntuni baki ce kina son shi ba sai yanzu da zai yi aure? Kakki yadda ki zama mai raba sunnan ma'aiki, na gaya miki. Kakki fara.
Gaskiya ke Umma, duk lokacin da na kawo miki magana baki da wani abu sai da ki ta wa'azi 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 wa'azi. To wallahi sai na raba su.
Auka in ka miki Allah da annabinsa, ka in ka miki maganan Allah, in gaya miki ƙarya, to wallahi ni ba irin wannan uwar bace. Kan ma ki fara. Aliya, me kike jira baki shirya ba har yanzu?
Umma, ni gaskiya ba zan je ba.
Ba za ki je bikin Aishan ba? Ƙawar taki? Sai ki ce ba za ki ba? In kika zauna me za ki yi? Shiga ki shirya ki fito mu tafi.
Haba Umma. Umma, ya kike so in je bikin wanda kin san shi nake so in aura kuma ƙawata zai aura?
Au, to so kike a ce kina bakin ciki ƙawarki ta samu miji? Shi aure ba nufi ne na Allah ba? Tashi ki je ki shirya ki fito mu tafi.
Gaskiya Umma ba za ta.
To ni ba zan fasa zuwa ba. Aikin banza. Shi aure nufi ne na Allah. Yanda Allah ya bata ke ma ki addu'a Allah ya zaba miki mafi alheri. Sai ki ce ba za ki ba? To ai ni za ni, dan ni ba mahaukaciya bace irin ki. Ni za ni. Ni kuma za ni aure kuma Allah ya tabbatar da alheri.
Ke kuma Allah ya zaɓa miki mafi alheri. Ni kuma sai na dawo. Aliya. Aliya. Ke me yasa ba za ki san Allah ɗaya ba ne? Aliya, komai na Allah ne. Yanzu inda na tafi na baki cikin bakin ciki, haka da na same ki cikin bakin ciki. Kina bakin ciki ƙawarki ta auri wanda ke kike so, kina ƙaunan shi, shi bai son ki. Ke baki san son masa wani ƙoshin wahala ba ne? Me yasa baki yarda da Allah ba? Allah ɗaya ne fa. Eh? Kin kasa kwantar da hankalinki?
Gaskiya ni Umma, da irin wa'annan maganganun da kike mu, da ma shawara kawai kika bani akan yadda za a raba auren nan da shi, don wallahi ba ƙaunar auren nan nake yi.
Ya za a yi ki auri wanda baya son ki? Ba ke yake so ba. Ke ba za ki addu'a Allah ya kawo miki naki mijin ba? Allah fa shi ke komai, Aliya, amma kin kasa kwantar da hankalinki. Eh? Ke ki gaya ma Allah ya zaba miki ke ma mafi alheri mana. Kin zauna sai tunani, sai wannan bakin ciki, duk ki bi kira mai ki lalace. Allah dai ya baki mafi alheri.
Aisha! Har yanzu baki gama abincin ba?
Wallahi ya kusa, yanzu zan gama insha Allah, na kusan gama.
Sakina.
Kwana biyu, ina ka shiga haka ne?
Lafiya lau wallahi.
Ina ta neman karen nan, ni da Raliya muna ta tafiya. Take zancen ka. Na ce ni ma kwana biyu ban gan ka ba.
Ai ni nake neman ki, ba ke kike nema na ba.
Ah, to gani.
Saboda ni ko ni nake da buƙatar ganin ki a wannan lokaci, saboda a yanzu haka da kike ji ina son dama in same ki ne akan maganar Aliya. Saboda kin san dai duk garin nan ba yarinyar da naga ta yi min nake santa in ba ita ba. To amma a duk sanda zan ganta sai in rasa wanda ya ɓata mun ranta a cikin garin nan, dan da zan san waye ya ɓata mata rai to da ya gane kuskurensa, dan Aliya ya sarki ce.
Gaskiya kam, kuma ka san in dai har tana tare da ni ba wanda isa ya bata mata rai, matukan ina garin nan ni ma.
Kin gani ko? Ai na san ke masoyiyarta ce.
Na san ke masoyiyarta ce, kuma tunda kina son ta, tana kuma tare da ke, to mutunci ni da ke in Allah ya yarda har abadan abadina ba zai kare ba. Abun alheri manya da ƙanana ba wanda ba za ki gani ba. Ke bari ma miki wani alwashi, ko a yanzu sai na miki babban tukuici, saboda duk yadda za ki ga kin shawo mun hankalinta ya dawo kaina, abin da nake so ki.
Ah, Yusuf, ka san ni ce Aliya. Duk abin da na gaya wa Aliya dole za ta aikata. In dai wannan zancen ne, kaga kwantar da hankalinka, an yi an gama.
Gaskiya ne wannan. To saboda haka yasa dama na yi tunani babu wani mahaluki da zan nema akan wannan al'amari wanda ya shige ki, kuma tunda Allah ya sa na same ki, to alhamdulillahi buƙata ta ta biya. Duk ƙoƙarin da zaki mun na ga na samu buƙata ta ta biya, shi zaki yi mun.
In dai wannan ne, kwantar da hankalinka, karkab garin nan kai ka san kai tafi ji da kuma kowa na zancen ka da ita a gari.
To alhamdulillahi, na ji daɗin wannan jawabi naki, kuma na tabbatar da zaki cika min wannan alƙawari. Saboda haka ina son ki tabbatar min da cewar buƙata ta yi miki.
Ah, in dai wannan ne ai an gama. Ah, kai ka san wace ce ni, kuma kan duk abin da na gaya mata matukan ina garin nan ka san za ta aikata.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan, kuma na yarda da wannan magana da kike faɗi, kuma na san zaki aikata. To ƙoƙarin da zaki yi min kenan ƙwaya ɗaya. Idan kika yi min wannan ƙoƙarin, to kin gama yi min komai, kuma duk abin da ya kama na alheri ke bari ki gani wa. Ai yanzu in Allah ya yarda ma, ai yanzu za a fara. To kin ga, riƙe wannan, riƙe, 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 kar ki damu, kar ki damu.
Na gode.
Naki ne.
A'a, na gode Yusuf. An yi an gama. Kwantar da hankalinka, yanzu ina zuwa labarin ka zan fara mata wallahi. Kaga. Yanda ka san tana cikin ɗakin ka tun daga yau. Hakan kawai zaka sa wa ranka.
Allah ko?
Ina zuwa duk zan karanta mata duk abubuwan da ya dace.
Gaskiya ne.
Idan ka zo hira, ka san ta ne da son abubuwa. Idan zaka zo gidansu ka riko mata ɗan leda ka zo mata da su. Ka in same ta yanzu.
To shikenan, an gama. A duk sanda zan zo ko zan san abin da zan siyo in riƙo mata in kawo mata, don buri na in garanta ya fari.
Tabbas, tabbas, tabbas. To ni na barka, bari in tafi gida.
To a sauka lafiya, a sauka lafiya, a sauka lafiya. Ki gaida mun kowa da kowa. Kai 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 kai, wannan yarinya arziki, yarinyar arziki, kaga ta yadda cewar za ta taimaka mu akan biyan buƙatata. To ni in Allah ya yarda duk wani abun alkhairi da ya kamata ɗan adam ya cika alkawari, to in Allah ya yarda zan mata. Kuma ita wannan Aliya, tunda har na samu yarjewar ƙawarta, to na sani in Allah da zan mallake ta ta hanyar wannan ƙawata ta, in samu biyan buƙata ta yadda raina yake so. Kai, wannan al'amari yayi daɗi. Kai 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 kai, Allah na gode ma, alhamdulillah.